Da suka ziyarto tare da Malam Dr. Pakistan 2. Eh, haka ake cewa Dr. Pakistan 2. Kenan akwai 1 aiko? Shi 1 in ma yanzu ba dokta ba ne, professor ne. Dokta, kai ma muna yi ma fata Allah ya nuna muna. Muna yi ma maraba da marhabin a Sokoto birnin Shehu, kuma sai Allah ya haɗa ku tare da Malam Bashir Yandu. Allah albarkaci rayuwa. Yan uwa jamal musulmi, inda duk Malam Bashir Yandu zai tsaya wa'azi, to wa'azi ne na a gyara, wa'azi ne na a ci ribar rayuwa, wa'azi ne na a yi tattalin lahira, wa'azi ne na a yi ƙoƙarin samun aljanna, wa'azi ne na a yi ƙoƙarin samun yadda Allah, wa'azi ne na ayyuka na samun gafara, wa'azi ne na ayyuka na samun lada. Allah ya samu dace. A ba wai sai malam ya shigo Sokoto ba, wayanda ke bibiya kafofi in Sunna TV, in Manara TV, in African TV 3 da wasu kafofin watsa labarai da tarurruka. A Malam Bashir Yando Ghana sananne ne, fitacce ne ga da'awa. Muna fata Allah tabbatar da mu har da za mu koma ma Allah. Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare mu. Da yake waɗanda suka san Sokoto, wannan anguwa muna yammacin Sokoto. Sokoto na da gabashi, tana da arewaci, tana da tsakiya, tana da kudanci. To amma a nan muna yammacin Sokoto.
Bello ya karanta kawai sai ya ɗan buɗe da karatu sai ya fita.
Na'am. To daidai wannan gaba zan gayyato Alaramma. Eh na'am, sauran jama'a wayanda ke tsatsaye, don Allah akwai kujeru nan baya. Ga a baya, ai ga can baya. Eh. A ga kujeru can empty, mutane na iya shigowa su samu wuri su zauna. Akwai kujeru ga su can daga baya. Eh, da a yi tsatsaye. Eh, a Alaramma Bello wane ne?
Bello Muhammad.
Ok. Alaramma, na'am. Alaramma Bello Muhammad Bello. Ah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah albarkaci rayuwa. Insha Allah. Eh, Alaramma Bello Muhammad Bello zai zo ya fara karatu Alkur'ani kafin tasowar malam. Muna fata Allah albarkaci rayuwa a wannan anguwa gidan Igwai cikin Sokoto birnin Shehu. Ga Alarama Bashir Yandu yana tare da mu. Na ga shigowa shugaban malamai Imam Umar Mai Damba Shagari da rakiyar 'yan agaji. A ina Alarama Bello Muhammad Bello? Muna ke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجر كريم وأجرا عظيم.
Na'am. Masha Allah, barakallah. Alaramma Bello Muhammad Bello kenan. Yanzu kuma wannan yini na yau 1 ga watan Rajab, shekara hijira 1442, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ta daga Makka zuwa Madina, 13 ga watan 2, ga Sheikh Bashir Yando a wannan anguwa gidan Igwai a birnin Shehu, insha Allahu. Allah shiga wata malam.
Gidan Igwai.
Eh.
Lalle Sokoto Shehu.
Allah shiga wata malam.
Gidan Igwai.
Eh, insha Allah.
A ai ba zan so mu karatu ba sai Shehu ya zauna. A ina ai ban so mu karatu sai Shehu ya zauna. Shehu ai sai ka zauna zan so mu karatu. To bari
kaka tasawa. In ba san kuce shi ana dan Muhammad. Amma da ka ci ana kuma kashi.
Na shehu. Eh? A ya zaman sa kuma. Huta kaka damu. Karatun ba da yawa dai. Karatun kaɗan za a yi. Ina amma sakatare, gaskiya Sokoto ku sake tsari.
To.
Wannan speaker ku yi shi mai kyau mana.
To, za mu gyara.
Kuma akwai kuɗin, akwai yana tare da
Za mu gyara malam, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الداعي إلى بابه الموفق من شاء للصواب، أنعم بإنزال كتابه اشتمل على محكم ومتشابه. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء التأويل، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولي الألباب. أحمده على هدى وتيسير أسبابه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلقنا في هذه الدنيا لعبادته وإليه مرجع والمآب، فيجازي كلا بعمله، إما إلى نجاه وفلاح أو إلى حسار وتباب. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، ‘yan musulmai na ahalus sunna wal jama'a da Allah ya haɗa mu wannan gari mai albarka mai imbin tarihi, muna Sokoto birnin Shehu. Muna gaida jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar Asabar wanda ya dace da watan Rajab, yau yana da kwana 1, shekara ta 1442, wanda ya dace da lissafin Yahudu da Nasara, yau kwana 13 a watan 2, shekara ta 2000 da shekara 21. Allah ya sake haɗa mu a wannan garka mai albarka a gidan Igwai, ikon Allah.
To ina ganin yau shine darasi na na uku a wannan wurin.
Allahu akbar.
Inda ba a manta ba.
Haka shi.
Karatu na na uku kenan a wannan garka mai albarka.
Insha Allah.
Larabawa kullum suna da bayani, suna cewa at-tarihi yu'idu nafsahu. Tarihi kullum yana sake maimaita kansa ne. Ina jin wancan shekara 2 da ya wuce mun yi karatu a nan, muka yi sallama da addu'a da roƙon cewa Allah ya sake haɗa fuskokinmu da rahma. To Allah kuma ya yi mana wannan kyauta, ya sake haɗa mu. To wannan kyauta ne da yake ya kamata mu yi wa Allah godiya. To Allah mun gode, kuma Allah ka ƙara mana. Don alkawali ne Allah ya ce idan kuka gode kuma zan ƙara muku. A suratul Ibrahim aya 6, wa ista'adhana rabbukum la in shakartum Sokoto fa an ka ce birnin Shehu. Yau karatunmu ne da ku ayar rabawa za mu yi. Idan na rabi shi kuma ku kawo rabi. Wa ista'adhana rabbukum la in shakartum wala in kafartum. Na yadda birnin Shehu na zo. Allah kare ku. Allah ya ɗauki alkawali idan na yi muku in kuka gode zan ƙara muku. To Allah mun gode. Abin da ya ƙara min farin ciki karatuna na yau, gani ina tare da ɗan uwana a Doktor Pakistan. Wannan bawan Allah ni da shi mun haɗu a Ghana a lokacin da an ka zo wa'azin ƙasa.
Allahu akbar. Na'am. Ƙasa da ƙasa.
To wannan lokacin ni da shi ne duk abin da zai yi sai ya yi kira na.
Allah.
Ni ke ce mai ayi kaza, ya ce to ayi kaza, haka muka yi har muka rabu. To ba mu sake haɗuwa da shi ba sai yau.
Allah.
Shekaru mai yawa.
Allah.
To kaga wannan shi ake cewa musulunci.
Allahu akbar.
Kuma wannan ita ake cewa da'awa na musulunci. Sai sa jiya a karatu na ce babu wata ni'ima a duniya da ta kai ni'imar musulunci. Babu shi. Duk ni'imomi da Allah ya mana suna da yawa, amma ni'imar musulunci daban take. Sai sa ka yi wa Allah godiya da ya mai da kai musulmi, kai ba Yahudi ba ne. Wannan makurin da Allah ya mana sai mu wa Allah godiya, ya mai da mu musulmai. Kuma babban ni'iman ya mai da mu ahlus sunna.
Allahu akbar.
Ai babu wani ni'ima, kana iya zama musulmi amma ka zamo can.
Cikinsu.
To amma kaga da Allah ya mai da kai musulmi, sai kuma ya mai da kai ahlus sunna. To wannan makurin ya kamata mu gode wa Allah. Sai sa ina ma dan uwana malami na Dr. Pakistan, ina maka barka da halartar wannan bigiri mai albarka. Allah ya kare ka. Mutanen gidan Igwa, Igwai. To wannan na san Igwai bindiga ne, ana sada bindiga ne gidan? To Allah ya tsare. Kuma na san dai ba zabarmanci ba ne.
Akwai su zai yawa.
Yawwa, kaji wai fullanci ne. Ta Allah ya kare. Jama'a, wa'azi idan an ka zo ana ɗaukan karatu ne. Kaka zo wurin wa'azi ka yi takabbara. Allah ce ya saukar da Alkur'ani zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim, sai ce wal allahum yatafakkarun. Na saukar da Alkur'ani saboda manzo Allah kai wa mutane bayanin abinda Allah ya saukar musu don ka yi tunani. Sai sa wurin wa'azi tunani ake yi. Kuma bayan haka a rinka lissafi, ana tadabburi. Idan ka zo wurin wa'azi tadabburi da ka rinka yi, ba wai da ka rinka kabbara, ka yi ta kabbara haka manta da kanka. Amma ana so idan mutum ka zo wurin wa'azi irin haka, ana so a same ka kana tadabburi, kana lissafi, kana tunani game da wa'azin da ake ma. To bai da ban mamaki kafin a gama wannan wa'azi ka zamo malami. Ina fata mun fahimta. Akwai ba ƙauye da ya fito ƙauye zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Musulmi ne, ya musulunta amma bai taɓa ganin manzon Allah ba. To shi wannan mutumin sai ya taso daga ƙauyen Madina ya zo birnin Madina.
Me ya kawo wannan bawan Allah daga Madina? Don ya zo ya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya kai birnin Madina, ya haƙuri, je ka zauna, na yafe ma. Karatun ba na alaramomi ba ne, don karatun bai da yawa. Alaramomi kuma in na ci 10 ku ci 10, ai kun ɓata karatun.
Sun da kyautata.
Jama'a, kuna fahimta? Ko da kun fi son alaran mai karatu ne? Allah muku albarka. To shi wannan ba ƙauye da ya zo Madina, sai ya tambaya ina ne masallaci, shi an ka nuna mai. Ya zo masallaci ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbai, manzon Allah na karantar da su. To shi wannan ba ƙauye shi ya zo ya tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah. Ma'aikin Allah, na zo ne ka fahimtar da ni abin da Allah ya fahimtar da kai, ma'ana ka karantar da ni musulunci. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi daga cikin sahabbai Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce ina Ibn Mas'ud? Ya ce gani. Sai ce allimuhu mimma allamaka Allah, sanar da shi abin da Allah ya sanar da kai. To Ibn Mas'ud ya kama hannun wannan ba ƙauye a cikin masallacin, sai suka koma gefe, sai ya karanta mai wata sura, watan mai ayoyi guda 8 a cikin Alkur'ani. Da ya gama karantar da shi, zai ƙara mai wata aya, sai wannan sai ce a'a, ya isa haka. Kuna fahimta? Saboda wurin wa'azi makaranta ne da za ka ɗauki karatu, ba wurin da ka rinka kabbara, ka yi kabbara, idan an ka tashi ma sai ka rinka tambaya me malam ya ce ne. Kaga a lokacin da tunaninka da hankalinka ba shi gurin wa'azin. Duk inda mutum ka kai ga ilimi, idan ka zo irin wuri haka da ka samu maluma, dubi su bayana, da su karantar da kai darasi a rayuwa wanda baka taɓa jinsu ba. To za ka ɗauka kai kuma ka ƙara a rayuwanka, kaga ka zama mutumin kirki. Za a ƙara mai aya, ya ce ya isa haka. Suka taso suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya tambayi Ibn Mas'ud, ka karantar da shi? Ya ce na'am. Me ka karantar da shi? Ya ce na karantar da shi suratu Zalzala. Ibn Mas'ud shi ya karanci wannan aya a gaban manzon Allah. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma la ila akhir al aya. Kafin ya kai faman ya'mal misqala zarratin khairan yara, kan ya kare wannan ba kauye yana ya isa, hasbi hasbi hasbi, ya isa ya isa, har ya bar masallaci ya tafiyarsa. Sahabbai na ƙoƙarin aje a dawo da shi, manzon Allah ya ce ku ƙyale shi. Annabi ya ce na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, idan wannan ba ƙauye ya yi aiki da abin da ya saurara a cikin wannan aya, gobe kiyama zai shiga aljanna. To abin tunani a nan, me yasa wannan ba ƙauye ya ce ya isa? Saboda lokacin da ake karantar da shi wannan ayan ya yi shuru ne, sai na tadabburin abin da ake karantar da shi. To sai ya fahimci ma'anan ayar, ya gane abin da ayan take karantar da shi, ya gane, ya fahimci ma'anan ayar, ya ga wannan aya tana da tsoratarwa. To sai ya ga kama a'a, bari na ɗauki ita wannan aya kaɗai ta isa, na koma garinmu in je in yi karatunta, in san ma'ananta, in yi aiki da abin da ita wannan sura ta ƙunsa. Dalilin da yasa ke ne ce a'a, ya isa, ka a ƙara min. To shi yasa Allah ke muna magana a cikin Qur'ani, suratul Muhammad, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha. Shin ba mu tadabburin Qur'ani ne in ana karantawa? Sai yasa kuka ga jiya na dan yi fada da ku mutanen Sokoto, na hana ku kabbara. A'a, ba wai bana son ku yi kabbaran ba ne, so nake a lokacin da ake wa'azi ka zamo mai shuru, mai kawaici, don ka tsinci wani abu. Idan ka koma gida ka tada uwar gida ce ta shiga tsaraba, ai yaron nan na gane ga abin da ya faɗa, to kai kuma she ka karantar da ita. Abin da ake buƙata kenan. Kun fahimce ni? Kuna fahimta? Yau karatu za mu yi. To haka kuma idan mace ta zo gurin wa'azi, ita ma ta fahimci abin da an ka karantar da ita, wajibi ne ta ce Alhaji tashi, ai mun je wurin yaron nan na Ghana, ga abin da ya faɗa, kaji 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 kaji.
Ka gani daga nan kun karantar da kanku. Me yasa an ka samu wannan? Saboda an yi shuru, an saurari abin da Kur'ani ke karantarwa. To wannan shine ma'anan zuwa wurin wa'azi. Kuma wurin wa'azin ba wai a zo a yi wa'azi awa 15 ba. Wallahi, ko da minti 10 an kai mai kyau, kowa ya tashi da minti 10 nan ya koma gida, wallahi ya yi aiki da shi, ya fi mu yi awa 100 ana takabbara, ana takabbara. In hula ya faɗi kafin a ɗauko a yi kabbara. Kuna fahimta? To wannan shine watan amfanin zuwa a gurin wa'azi. Kun gani almajirinsu ne. Yanzu idan dokta ya tashi zai yi magana, sai ka ji waɗansu kalmomi kuma daban. To ka gani daga nan ka tsinci wani abu. Ba wai ta zuwa a yi takabbara ba. Muna fata ana fahimta. Dan Allah ka ku yawo da ni gobe Sokoto, ku ce ai da ya zo ya hana mu kabbara. Misali nake saboda mu tsinci wani abu a cikin karatunmu. Allah ka sa albarka a cikin abin da za mu karantar. To magana na gajeriya ce, ina son da ni da ku mu je makarantar Saidina Ali, sahabin Annabi Muhammadu, mu je mu ɗauki darussa a wurinsa. Wannan darussa nake son kowane ɗaya daga cikinmu ya yi imanin cewa zai ɗauki wani abu wanda da ni da kai mu gyara rayuwa. Ai amfanin wa'azi ne, ka zo gurin wa'azi idan kai ɓarawo ne, sai ka zo gurin wa'azi ka ji illan ɓarayi, to ai dole ka gyara, ko mazinaci, ko madargaci, ko maciyin amana. Da ka zo gurin wa'azi sai ka ji wa'azin, to sai ka ɗauki wannan darussa, to sai ka gyara rayuwanka da su. To wannan shi ake ce ma ka saurari wa'azi. Amfanin wa'azi kenan. Sai sa Allah ce, "Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'min." Manzo Allah ka tunatar, tunatarwa za ta amfanar da wanda ya imani da Allah. To Allah ka sa muna daga cikinsu. Imam Sayyidina Ali ya karantar da mu darussa guda 10. Wa'yanga darussa guda 10 a kansu za mu yi karatu, amma ku yi haƙuri mutane wannan wurin. A cikin 10 idan muka samu biyu to ya wadatar, ko muka samu uku, saboda lokaci ba zai bani ba mu yi wa'yannan darussa har guda 10, don darussan suna da girma. Allah ka sa mun dace. Imam Sayyidina Ali ke cewa, "Man arada zad fattaqwa takfi, wa man arada al-gina falqana'atu takfi, wa man arada jalisan falqur'anu yakfi, wa man arada al-wa'iza falmautu takfi, wa man arada al-izza fal-islamu yakfi, wa man arada anisan فذكر الله يكفي، ومن أراد جمالا فالأخلاق تكفي، ومن أراد الزينة فالعلم يكفي، ومن أراد الراحة فالآخرة تكفي، ومن لم يكفيه كل هذا فالنار تكفيه. Wannan darussa ne masu shiga hankali, amma fa ga wanda ya yi tunani. Ce sa na natsu saboda ka samu wani abu a gurina wanda ni ma zan amfanar da kaina da su. Imam Sayyidina Ali ke cewa, "Man arada zad," duk wanda ke neman guziri, ba guzirin Sokoto zuwa Kano ba, a'a, duk wanda ke neman guziri na zuwa lahira, sai ce fattaqwa takfi, tsoron Allah ya isa. Babu wani abin da za ka je da ita lahira ta amfanar da kai da ya wuce tsoron Allah. Ba akwai? Akwai. Ya ce, "Wa man aradal gina," wanda ke neman ya zama mawadaci mai arziki a Sokoto, ba ma Sokoto ba, a duk girman Najeriya, a ce duk kafi kowa kuɗi. Sai ce falqana'atu takfi, ya ce wadatan zuci ta isa. Ko akwai wani arziki da ya wuce wadatan zuci? Babu shi. Ya zama na ka wadatu, zuciyanka ya wadatu da abin da Allah ya baka, to kai ake ce ma mai arziki. Ku bar kallon waɗanga manya-manyan gidaje, manya-manyan motoci, a'a, duk ba su ba ne, ba arziki ba ne. Amma ainihin arziki, abin da ake cewa arziki shine wadatan zuci.
Sai sa ya ce duk wanda ke neman ya zamo mai wadata, kana da wadata a rayuwa, kai, falkana'atu takfi, wadatar zuci ta ishe ka. Allah ka ba mu wadata, amma na zuciya. Waman arada jalisan, wanda ke nema abokin zama, wanda idan kuka zauna ba ku tsegumi, ba ku maganan kowa, fal Qur'an yakfi, Qur'ani ya ishe ka. Domin idan ba Alkur'ani ya zama abokin zamanka ba, in kuka kai ku uku sai kun yi gulma. Wallahi tallahi, kaga na maka rantsuwa, kai ma ka ce wallahi ba za ku yi ba. In dai kun zauna mutane uku, kai a yanzu nan idan ka bi wannan hanya kaga mutane uku ana zaune, zan maka rantsuwa kuma ba zan yi kafara ba sai an yi maganan wani. To dan Allah masu rabo abin da ku bari, ku daina rabawa don Allah. To yanzu nan a wurin wa'azin nan yanzu haka wallahi an yi gulma. Na yi rantsuwa ko ma ku ce wallahi ba ku yi ba. Rantsuwan kuma ba zan yi kafara ba. Abin da yasa na ce an yi gulma, a yanzu nan akwai abokai guda huɗu tare suke tafiya a Sokoto, misali nake kawowa. She uku suka zo wurin wa'azin nan yanzu, she ɗayan bai zo ba. To su uku suna zaune, sai ɗaya ce, "Karimu, ban ga Isaka ba." Ce, "To Isaka na zuwa wurin wa'azi ne? Yana can yana shashancinsa." Don Allah ku ga me an kai nan? Gulma. To duba jama'a, ku bari kowane lokaci mu rinka bari hankalinmu yana ba mu game da rayuwa ta duniya. Shi yasa don Allah ya hana mu gulman, don gulma sai dai Allah ya gyara. Mata suke gulma a jiya, to yanzu sun bari. To yanzu gulman ya komo wurin maza. Balle ka samu malami magulmaci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In malami zai maka gulma, sai hankalinka ya tashi. Allah ka raba mu da su. To shi yasa Sayyidina Ali ce, man arada jalisan, wanda ke neman abokin zama wanda ba za ku yi maganan kowa ba, ya ce Qur'ani ta ishe ka. Allahu akbar. Haka ne ko? Ka karanta Alkur'ani baka maganan kowa kuma kana samun lada. To shi yasa jama'a, samarin wannan unguwan, kada mu yi wasa da karanta Qur'ani. Qur'ani babban abu ne. Matsayin Alkur'ani a duniya, jama'a, sai Allah. Kaga idan ka lura da wannan mazauni da jama'an da muka halarci nan, ba komai ya haɗa mu ba, wallahi Qur'ani ne. Ko ba Qur'ani ba ne? Yanzu nan don Allah, ahlus sunna da muke zaune a nan, ka dubi duk ahlus sunna ne, sai a ce ga wani makaɗi ya zo ya tsaya nan, wallahi kowane ahlus sunna wani ma ba zai bi nan ba sai ya zagaya. Haka ne ko? To amma da an ka ce Qur'ani ne, duba bayan Allah masu daraja ana zaune ƙasa, me ake? Ana sauraron Alkur'ani. Abokin fira wanda baka gajiya da firansa, ya baka tarihin shekaran jiya da jiya da yau da kuma gobe da jibi, shine Qur'ani. Ya baka tarihin shekara 1000 bai tuntuɓe. To amma yanzu nan mu je mu samu wani tsoho a Sokoto wanda ya yi shekara 150 a yanzu nan, mu je mu zauna tare da shi, ya ba mu tarihin Sokoto shekara 150, ya karantar da mu, amma zai kai wani wuri sai ce, "Nan dai na manta da Alhaji Muhammadu na nan ne, watakila shi zai ɗan tuna." Amma ai kaga Qur'ani shi bai da haka. Ya ta baka labari kuma kana samun lada. Allah ka ƙara mana Qur'ani daraja. To mu je gaba. Sai ya ce, waman arada alwa'iza fal mautu takfi. Idan kana neman wa'azi, ba wa'azin Giro ko Gombe ba ko Bashiru Gana ba, wa'azinsu ba. Wa'azi kake nema original, ya ce mutuwa ta ishe ka wa'azi. Ko akwai wani malami mai wa'azi da ya kai mutuwa? Eh? Wallahi babu. Duk duniya ba wanda ya kai mutuwa wa'azi. Wallahi tallahi jama'a, mu yi wa kanmu karatu, mutuwa ta ishi kowa wa'azi. Annabi ya ce kafa bil maut Wa'iza. Wai mutuwa ma kadai, wallahi jama'a, ba sha an maka wa'azi ba. Mutuwa da kaji an ce an mutu, to babban wa'azi ne. Idan muka zauna da mu yi lissafi a nan unguwan, waɗanda suka zamo sababiyan gina wannan unguwan, yau in aka tambaya duk ba su, ko akwai su? To mu ɗauka daga shekara 100 da ya wuce, shekaru 100 da suka wuce zuwa yanzu nan, don Allah ba nan ba, a shiga duk garin Sokoto, shekara 100 da suka wuce zuwa yau, mu shiga mu rinka bincike mutane nawa suka saura a Sokoto kaf. Shehu Mai Idgami, mu shiga. Jama'a, kar ku bar mu yi wasa, wa'azi ba abin wasa ba ne. Ina bukatar tunane da lissafi, ba kabbara ba ne. A'a, ka komo a cikin hankalinka, kai wa kanka wa'azi kafin mai wa'azin ya maka wa'azi. To shi yasa na kawo maka misali daga shekaru 100 da suka wuce zuwa yau, mu shiga gidajen Sokoto kaf mu yi bincike mutane nawa suka saura a girman Sokoto, ba su da yawa. To mu kuma ɗauka daga yau, da yake yau watan Rajab na da kwana ɗaya, to mu kuma yau daga yau zuwa shekara 100 gaba, duk jama'an da muke nan mu nawa da mu saura? Shin idan mutum ka zauna kana irin wannan tunani kuwa, ba ka yi, saboda iskan Sokoto ta gama da kai, ƙyalƙyalin Sokoto ta gama da mu. Yasa mutum bai wannan tunane da lissafi, oho, bai damu ba. To shi yasa na ce daga yau zuwa shekara 100 a gaba, duk jama'an da muke zo na ana hadda shugaba, da Allah shugaba ka yi haƙuri, da su shugaba da wane ne, kowa ya mutu. Ba ko wanda zai saura, wallahi babu. Daga nan zuwa shekara 100. Kuma bari in gaya ma kanmu gaskiya, jama'an da muke zaune a nan kaf, yawancinmu, hadda ni ciki, wallahi bonus muke ci, bonus. Watan ai ka san idan ka je ka sai credit na MTN ko? Eh? Naga kun ji tsoro, ka ku ji tsoro, karatun kenan. Idan mutum ka je ka so credit na MTN ko? Idan ka sa ba ana baka bonus ba? Ko? Idan ita kuɗin ta ƙare, me ya saura? Bonus. To jama'a, duk namu nan ya ƙare, sauran bonus. Wallahi tallahi bonus ya saura. To ai magana Annabi Muhammad ne. Manzo Allah ce al'umma na 60 au 70. 60 ne ko 70, wai kaɗan za su wuce. To yanzu waɗanda ke zaune nan ba bonus suke ci ba? Don an wuce shekara 60. Har ma wani ya kai 70 ya cinye bonusun. An ɗan kara mai, ƙara mai an kai. Kamar ni haka, ni cikin bonus nike. Eh wallahi, bonus. Sai sa in kun ga na faɗi karab yanzu, bonusin ya ƙare ni. To shekaru 100 da ke zuwa a nan, sai dai waɗansu malumma za su zo bayan shekaru 100n a zo nan a yi wa'azi. Za a ce shekaru 100 ko shekara 50 ko 70 da ya wuce, su Malam Bashiru Ghana sun taɓa wa'azi daga nan. To kaga kamar wannan yaron, ga shi kankanin nan, shekaru 70. To shi wannan yaron shi ne zai ce, na taɓa ganin malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na taɓa ganin malam da ya zo a lokacin ina ɗan shekara 4, yau ko gani ina da shekara 80. Kuna fahimtar karatuna? Sai a tambayewa ne, kai ka ga malam? Sai ce, a ina, ni babana ne ya ce ya ga malam, amma ni ban taɓa ganin malam ba. To bari in zo muku da shi guntu Sokoto, dan Allah mu shiga duk girman garin Sokoto, wa ya taɓa ganin Usmanu Dan Fodiyo? A'a, ka zo ka ce gani, na taɓa gani. Akwai? To wannan shekaru da Usman bin Fodiyo, Allah ka ƙara mai daraja, ka sa aljanna ita ce makoman malam. To wannan lokacin nan, domin mutuwan malam, rasuwan malam, aƙalla aƙalla an wuce shekara 200. To don Allah, wane ne zai ce na taɓa ganin malam? Daga hannu mu ganka.
Babanka bai taɓa ganin malam ba, kakanka ma bai ga malam ba, kakan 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 kakanka bai ga malam ba. To mu ma haka, wallahi kaga wannan lissafi shi an muna shi wata rana. Ka taɓa ganin Malam Bashiru Gana? A'a. Girofa ya ce ina, ban taɓa ganin su ba. Babana ya ce ya gansu. Inna lillahi wa inna. To jama'a, akwai wa'azi da ya wuce wannan? Shi an karanta ma Alkur'ani, ai ga wa'azin nan, ga wa'azin nan, kowa na ji, kuma da shi muke kwana, da shi muke tashi, kuma mun mutu, ko in an yadda ba a yadda ba dai an tafi. Wallahi ka tafi, kai ma ka ce wallahi ban zuwa. Kowa ya mutu, ba wanda dai saura nan. Jama'a, almautu ka'asun wa kullun nasu sharibuhu, wal qabru babun wa kullun nasu dahiluhu. Ya laita ilmi ba'da al babu maddaru, addaru darun na'im in amilta bima yurdi al ilah, fa in khalafta fannaru, huma mahallani fama lil mar'i ghayruhuma, fanzur li nafsika ayi dari tahtaru. Mutuwa kamar dai gilasi ne na ruwa, yadda kake jin kishirwa da ka sha, haka da ka sha ka mutu. Wallahi Sokoto an mutu, Allah, wallahi an mutu. Bari ganin 'yan matan Sokoto suna fakaka fakaka, kana ganin su kana jin daɗi, ka mutu ka barta, ita ma ta mutu ta barka, an tafi lahira. Kuma ba zuwan lahiran ba, abinda an ka shuka Sokoto shi za a je a iske wurin. Sai sa Sayyidina Ali ya jawo hankalinmu, ya ce man arada alwa'iza fal mautu takfi. Wanda ke neman wa'azi sosai, to mutuwa ita ce wa'azi. Ina babanka ya mutu, ina uwarka ta mutu, ina kakanka ya mutu, ina malam wani ya mutu, ina wani ya mutu. Wani malami ya ce wai idan kana son ka ga bayan mutuwanka, wai ka ji, wai idan kana son ka ga bayan mutuwanka abin da zai faru, to ai mutum ka mutu baka ganin komai, ko ka gani? Amma sai ya ce wai idan mutum na son ya ga bayan mutuwansa abin da ke faruwa, sai ya ce ka dubi mutuwan wani, abin da ya faru, haka kai ma mutuwanka zai faru. Kuna fahimta? Man arada alwa'iza fal maut takfi, wa man arada al-izza fal islamu yakfi. Ba kana neman ɗaukaka ba, a girmama ka nan, to riƙi musulunci. Duk wanda ke neman daraja a duniya, bari batun wani darajan gwamnati, wani wane ne, wani prefe, wani gwamna, wani wane ne, bar su, kama musulunci zai kai ka inda ba kai zata ba a rayuwa. Musulunci, duk mutumin da ke neman daraja a duniya, riƙe addinin musulunci. Wallahi musulunci, in ka riƙe musulunci, wallahi da ka zamo mai daraja duniya har tashin alkiyama. Shi yasa su tari nike kuka ma ma'aikatan gwamnati waɗanda suka yi suna, waɗanda suka shahara, suka samu matsayi kuma musulmai. Kaji an ce wani gwamna, kaji an ce wani shine menene minista, kaji an ce wani shine wani, duka jama'a wannan matsayin akwai, amma bari musulunci ya zamo gaba. Saboda duk yanda ka zamo gwamna ka sauka. Ba za ka sauka ba? Ha ba malam, kaka ce ma dole, ko ba dole ba ma ya sauka. Ha wallahi ka sauka. Ko yaya ka zamo gwamna, wallahi wata rana ba da kai za a yi ba, kuma ba mutuwa kai ba fa, kana nan da ranka. Kaga ka zauna ƙasa kan kujeran wani kuma ya hau kan kujeran gwamna ya zauna, kana zaune ba da kai za a yi ba. To riƙe musulunci, ko da ka sauka gwamna, shi musulunci ya ɗaga ka sama. Sai sa kake ganin wannan bawan Allah a Sheikh Dr. Aliyu Pantami, wannan bawan Allah mu yi mai addu'a Allah ya ƙara mai daraja. Ka ji minista, amma ka dubi yadda yake wa addini aiki. Minista ya zauna yana karanta tafsiri, yana bayani. In na dubi wannan bawan Allah sai in ji daɗi a zuciyana. Bai ɗauki aikin minista ba sai ya riƙi musulunci sama. To kaga yau don wannan kujera wata rana sauka zai yi. To kaga in ya sauka, to lokacin da ya samu darajar da zai samu a lokacin da yake kan gwamna, a lokacin da yake minista, to lokacin musulunci za ta ƙara ɗaga shi sama, don da yake a wannan matsayi bai yi wasa da addinin musulunci ba.
Amma ka zamo minista, baka da takara da kowa sai in Ahlus Sunna wal Jama'a, wai kuma kai ne minista. Kana ƙoƙarin ka ga wai an daina wa'azi, ko ka ga an ce musulunci na tafiya hawainiya, a to ai wa'azin nan ita ce take kawo barna a ƙasa. Ka ga barna can gidanku. A ita wa'azin nan ita ke kawo barna, ita ke kawo tashi hankali, ya kamata a zauna kowa ɗaya ne, ɗaya wani gari. To kaga irin wa'annan su ne idan suka gama sarautansu, she kaga yana wucewa a nan ba amma san yana wucewa ba, saboda ya yi wasa da addinin musulunci. Jama'a, kana neman daraja, nemi darajan a wurin Allah, falillahi izzatu jami'a, wani ɗaukaka duk na Allah ne, nema a gurinsa. Amma ba wai ka nemi ana binka da motoci fin fa fin fa, ana kore ɗiyan mutane, gobe a ganka wayo kana tafiya ƙasa, inna lillahi wa inna, ai an ji kunya. Dole ka sauka. Riƙe musulunci da hannu biyu, musulunci ya ƙara maka daraja. Ina fata ana fahimta. Sai na Ali ce wa man arada anisa fa zikrullah yakfi. Idan kana neman wanda za ta fitar maka da kewa, kun ga wani bawan Allah tsaye bayana ko? Komanda, kowa ya san shi, komanda ne na ƙasa kaf. To kaga ya bar iyali, ba kowa tare da shi, haka mu duka mun zo ne zindirindin hannun mu goma. To in kana neman wanda, ka ji da kyau da kai nike, idan kana neman wanda za ta fitar maka da kewa da daddare, fa zikrullah yakfi, zikiri ya ishe ka. Ka yi alwala da daddare kurun, ka yi nafila kurun, ka samu azkarinka kana ganawa da Allah. A lokacin sai ka ga ka manta da komai duniya, sai ka ga zuciyanka ya natsu, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Rad, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Allazina amanu, wa wa'anda suka yi imani, jama'a babu abin da ke natsar da zuciyansu sai ambaton Allah. Wallahi mai imani abin da zai natsar da kai ya natsar da zuciyanka, wallahi sai ambaton Allah. Sai Allah ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Shin ba da ambaton Allah ba ne zuciya ke samun natsuwa? Ko akwai? Haba jama'a, idan kana neman anisa wanda za ta fitar maka da kewa, to kama zikirullah, ambaton Allah ya fitar maka da kewa ko ina ka zauna. Allah kai muna haka. Waman arada jamalan fal ahlaku yakfi. Idan kana neman ado da kawa a nan unguwan, a ganka mai daraja mai kyau, to al ahlak, halin kirki ya ishe ka, hali mai kyau. A same ka kana da tabi'a wurin mu'amalanka da mutane, wurin hurɗawa da mutane, kana da mu'amala mai kyau, to ka samu ado a nan unguwan da mutunci. Da ka fito dole kowa sai ya she kowa ya sunkuya ma, saboda halinka mai kyau, tabi'a. Wannan shi ake nema ga Ahlus Sunna, ka zama mai hali mai kyau. In kana nan unguwa, ka zama mu'amalanka da mutane ya zama mu'amala ne mai kyau. Ba batun karatu ba ne, ba shi ba ne, mu'amala ake so. ‘Yan agaji, ku gyara aikinku, halayenku, tabi'anku, mu'amalanku ya zama daidai tsakaninku da mutane. Ba ka zama ɗan agaji kana girman kai, sai mu cire hullanka mu yar. Ana neman mu'amala. Idan mutum kana son ka zamo mai halin ƙwarai a soka nan unguwan, fal ahlaku yakfi, halin kirki ya ishe ka. Wallahi ba ka iya ka raba wa mutanen Sokoto kuɗi, amma ka iya ka raba musu halinka, ko ba za ka iya ba? Ka gaida jama'a, ai babban babban abu ne. Idan ka taso da safe kana salamu alaikum, kuna lafiya, an tashi lafiya, yaya kuke, lafiya lau, kaga ka ba kowa. Amma idan ka fito da naira nawa za ka yi ka ba mu? To shi yasa jama'a, hali mai kyau, wannan shine tabi'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah a lokacin da yake Makka, so tari arnan Makka ba wa'azi ya musu ba, hali suka gani, hali mai kyau, mu'amala mai kyau, tabi'a mai kyau, shi arna suka gani tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
An ka musulunta. To ni da kai yau halin mu bai da kyau, wallahi ƙarya muke yi, duk maƙaryata muke zo nan. Wa da haƙori an ganka ya shaykh kaifa hala, alhamdulillah ya shaykh, sha a rungume ka, Allahu akbar, ah shaykh, kuma duk ƙarya ne, duk ƙarya kuke yi, ba wani Allahu akbar. Yau na zo ne in gaya muku gadan gadan. Da an riga an ganka sha da shaykh idgam, kaifa halaka ya shaykh, Allahu akbar, Allahu akbar, da malam yau ka gansu wayan ga mu da su ne nan garin. Ina hali yake, ina musuluncin? Baka so na ban son ka, baka ƙauna na ban ƙaunanka, ba mu son juna, ƙarya muke yi. Wani Allahu akbar duk ƙarya muke yi. Yanzu nan akwai waɗanda ke gaba a nan, suna nan yanzu, wa amma wai musulmai ne. Ina musulunci yake a nan? Baka son ɗan uwanka, baka kuma ƙaunan ɗan uwanka. Yaya halin mu zai zamo kamar halin sahabban Annabi Muhammad? Ya halin mu zai zo? Ya za mu zamo irin waɗannan mutane? Baka zama kamar su har duniya ya tashi, saboda sun samu karatu wani jami'a, jami'a wurin Annabi Muhammadu. To ina jin in ban manta ba a cikin suratul Fath da Allah ce Muhammadu, sai ce Rasulullah, wallazina ma'ahu, sai ce ashidda'u alal kuffari ruhama'u. To ku juya ayan, ku juya shi, ku juya ayan. Wallahi an juya ayan. A'a, ina zuwa wannan aya yau yanda Allah ya ce, wallahi ƙarya muke, mun juya ayan. Ana karanta Alkur'ani, shi yasa na ce mu yi ta'ammulin abin da Kur'ani ke karantar da mu. Ku ji abin da Allah ce, duba Muhammadu sai ce Rasulullah. Kaga Allah ya jinjina ma annabi Muhammad, ya ce Muhammadu manzo Allah, sai ce ba shi kaɗai, wallazina ma'ahu, kaga waɗanda ke tare da su, shi Allah ya ce mai ashidda'u alal kufar. Mu tsaya nan, ashidda'u alal kufar, suna da tsanani akan kafirai, amma mai tsakanin su ruhama'u bainahum. She mu muka zo ashidda'u fi ma bainana ruhama'u bil kufari. Ba wani Allah kubar, haka nan ne. Kowa yau ya ɗauki nashi nan. Ashidda'u fi ma bainana, yau ni da kai muke tsanani, baka so na ban son ka. Musulmi idan ya ji an ce musulmi ya yi kuɗi, wallahi bai kwana garin da jin daɗi, duk hankalinsa ya tashi. Kaga alaran mawinga ya ji an ce an siya ma alaran sabuwar mota gar, ce la ilaha illallahu, hadda alaramma da mota, inna lillahi. Wata alaramma bai dace ya hau mota ba, an fi so a ga alaramma kan tsohon keke. Haba jama'a, musuluncin kenan wannan shi ake ce ma musuluncin da jallabiya. Haba jama'a, mu tausaya wa juna, shi ake ce ma musulunci. Mu so juna, mu ƙaunaci juna. Yanzu ka dubi maluman ga da ke zaune, da an ga malami ya riƙe salula mai kyau, a ce a ikon Allah. Yanzu maluman ma wallahi da masu kuɗi suke jayayya, wai don Allah baka ga salulan da malam wane ya riƙe ba? Inna lillahi wa inna. Ah! To kai batun salula kake yi, to wai kai baka ga monturun hannunsa ba ma? Watan mu malamai mu zo na cikin shara kullum, ya ce ai waliyi ne, ga kullum cikin riga ɗaya yake, Allahu akbar, yana zuhudu. Ba wani zuhudu, ƙarya ne. Allah ya ce mu ci abinci mai kyau, mu sa sutura mai kyau, mu hau mota mai kyau, mu zo na gida mai kyau, mu aure mace mai shegen kyau, mai shegen kyau, kyau ya kai ƙarshe. Amma wai malami a ganka kullum cikin tsumma. Haba, inna Allah jamilun yuhibbu jamal. Allah na da kyau, yana son ya ganka kayi kyau. Amma malami kullum riga ɗaya, takalmi ya tsinke, kullum yana zama kan buzu, kan algalami, sha ce kai wannan waliyi ne, wallahi in ka gansa rigansa ɗaya, yana zuhudu, kullum zuhudu, kai wannan mutumin yayi nisa. Wallahi ƙarya ne, ɓarawo ne, wallahi ɓarawo ne. Malam, musulunci ya ce ka ci abinci mai kyau, ko haramun ne? Allah ya ce shi bai haramta mana ba. Ka ci abinci mai kyau, ka sa riga mai kyau, ka sa sutura mai kyau, ka riƙe salula mai kyau, ka auri mace baturiya mai kyau. In ka zo kana za ka zo wurin wa'azi, ka dube ta kurun hankali ya kwanta, ayoyi su rinka zuwa, ayoyi na ta zuwa.
Allah shiga ta.
Jama'a, mu so juna, musuluncin kenan ya ƙare. Amma wane bai son wane, wane bai ƙaunan wane, bai son ya ga wane ya ci gaba, bai son ya ji wane ya yi kaza. Musulmi in ya ji an ce musulmi ya faɗa cikin musiba, to ranar ya yi murna ya ji daɗi. Allah ya isa. To ka ji, idan kana neman ka zamo mai mutunci, fal ahlaku, halin kirki ya ishe ka. Sai sa nake magana a yau, malumma na Najeriya, musamman inda na zagaya, sai dai ce Allah saka musu da alheri. Ku ce amin. Tun saukana nan Sokoto, yanda shugaban nan Sokoto ya tarbe ni da 'yan agaji, akwai wani bawan Allah gashi zaune bayana, Alhaji Isa, ban manta da wannan bawan Allah. Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Ga direba, ga sunan duka. Ran da muka sauko Sokoto haka ake tattalin mu har muka je muka hau jirgin sama, muka je muka sauka Abuja, uwa uba Bala Lau, Allah ka ƙara mai daraja. Yanda wannan bawan Allah ya tarbe mu, ya mutunta mu, ya girmama mu, ya bar an ka mutunta mu, haka har muka kai Kaduna. Kaduna shekararsa ina za mu shiga Zaria, haka haka muka kai Kano, muka kai wurin dattijo Malam Yakubu Musa, haka kuma muka ga wannan mutunci. Jama'a, har muka dawo Sokoto, duba irin mutuncin da muke gani a wurin wanga bayan Allah. Wannan shi ake ce ma musulunci, dangantakan musulunci kenan. Amma wani daɗin baki, wallahi wane ai in ban ganka ba, kuma ƙarya kake yi. Da waɗansu abokan nan ne guda biyu suke tafiya a daji, suna tafiya suna fira, she ɗayan na ce ma ɗayan, wane wallahi tallahi yanda nike ƙaunanka sai Allah. Ce yanda nike ƙaunanka sai Allah. Ce anya kuwa? Sai ce ƙwarai. Suna tafiya fa daji, ana tafiya za a je wani ƙauye. Ya ce to bari in gama, yanda nike tsabar ƙaunanka, ko mutuwa ya zo zai ɗauke ka, ni zan tsaya in tare mutuwan ta ɗauke ni, kai ka tsira. Kuna fahimtar karatuna? Watan ko mutuwa ta zo, ni na mutu, kai ka tsira. Ya ce anya kuwa? Sai ce a malam, baka yarda da soyayyan ba kenan. Suna cikin tafiya sai an ka kai wani guri, sai aka zauna gindin itaciya a huta. Suna zaune suna ta hutawa, shi wannan mai daɗin bakin yana nan yana ta daɗin baki. Zuwa can sai ga kura, kura ta runtumo da gudu. Shi wannan da ke cewa in mutuwa ta zo zai tarbe mutuwan wannan ya tsira, ya yi wab, shi hau kan itaciya da gudu ya bar wannan. Wannan kuma ya ga kuran gashi ta riga ta tunkaro, sai ya kwanta kamar ya mutu. To kuran ta sunsuna ta ga kamar ya mutu, sai ta ƙara gaba. Shi wancan na kan itace, bayan kuran ta wuce sai ya diro, sai ce wane ba kai ka ce ɗazu in mutuwa ya zo? Sai ce wallahi tallahi ai ban san lokacin da na hau kan itaciya ba. Sai ce to amma da nike kan itaciyan sai na ga kura kamar ta sa bakinta wurin kunninka, halanta maka wani. Ya ce ƙwarai kuwa, ai da ta ɗauki baki ta kai wurin kunnina, magana take gaya min, ta ce daga yau kaga abokinka da ke kan itacen nan, ka bar tafiya da irin waɗannan mutane, maƙaryata ne. Sai sa daga yau ni da kai mun ƙare, ba magana. Ina soyayya yake daga nan? Sai sa na kawo maka aya Muhammadu Rasulullah, sahabban manzo ala halin su kenan, tausayi da soyayya da ƙaunan juna, da shi suka samu duniya, suka samu aljanna. Ni da kai kowa ya shirya, da in muka je lahira da haka ba za mu kai kallo ba fa a gaban Allah, dan muna gaba ne, ba mu son junanmu kaf. Allah ka ji tausayinmu. Wa man arada zina fal ilmu yakfi. Idan kana neman ado to ilimi ta isa. Allah ka ba mu ilimi, ka ba 'ya'yanmu ilimi kuma mai albarka. Jama'a don Allah ku dubi bayan Allah ga da ke zo nan, ilimi ne. Wallahi kai da kake zo nan ka za ka ce ma ga kujera, ka ce wallahi ba dan zauna nan ba, ba ka zama, saboda daraja ne da Allah ya ba su. To idan kana neman ilimi, kana neman matsayi, ado, to ka zamo mai ilimi, kuma ilimi na shari'a mai kyau. Allah ka ba mu ilimi, ku ce amin. Ka ba mu ilimi na tsoron Allah, ka ba mu ilimin da za mu gane Allah, ka ba mu ilimin da za mu kusantar da kanmu ga Allah, ka ba kuma 'ya'yanmu ilimi mai albarka. Idan kana neman ado to ilimi ya ishe ka.
Allah kai muna haka. Sai na Ali sai ce, wa man arada raha fal akhiratu takfi. Wanda ke neman hutu, lahira ta ishe ka. Ko lahira bata isa ba? Hutu. Wanda ke neman hutu, wai lahira ta isa, amma ba duniya ba. Dan Allah, na gama ku da Allah, wanda ya huta, ya huta, ya daga hannu in gan shi. Subhana. Ba wanda ya huta yau. Haba malam, ya za ka ce a tun da safe har zuwa baka huta ba? Allahu akbar. Sai sa duk jama'an gaba ku huta ba. Ka gani ba hutun. Wanda ke neman hutu, hutu na can lahira, amma ba nan ba. Tun ranan da an ka halice ka, an ka haife ka, ka zo duniya har yau, dan Allah ce min ka samu hutu, ina hutu? Ai ka ce ai malam na huta, je da dare na yi bacci. Ina bacci? Kana bacci kana tunanin kasuwan Sokoto ya ƙone. Ina hutu daga nan? Tun ranan da an ka haife ka, ka zo duniya, ranan da ma da ka sauko duniya da kuka ka zo. Me za ka yi kuka? Ka tambaye kanka. Balma in yaro ya zo duniya bai yi kukan ba, sai dan an dan bugi duwawunsa haka don ya yi kukan, don ana ganin in bai kuka watakila ya mutu. To wai me yasa ka kuka? Kan kuwa idan kana can cikin mahaifan uwa, mahaifa wuri ne kankani, ba fitilla, ba fanka, ba iya condition, ba ka iya gudu, ba ka komai, a dunkule kake. Nan kuma da ka zo duniya, ka zo ne ga fitilla, ga hanya, ga jama'a, ga kowa. Maimakon da ka zo ka yi ta dariya kana murna, she kuma ka zo duniyan kuma sai kana kuka. A'a, ya kamata a yi bincike mana, me yasa kake kuka? Nan ya kamata ka zo kana dariya don ga jama'a, can ko ba jama'a, kai kadai ne. To she Allah ya ce, ina jin a cikin suratul insani ne, aya na 4, Allah ya ce laqad halaknal insana fi qabad. In an ce alqabad, at-ta'ab wa sa'ab, na halicci mutum cikin gajiya da wahala, inji Allah. Ka zo duniya gidan wahala ka zo. Shan abinci sai ka yi kuka, in cikin kana ciwo sai in kana kai komi kuka da ka yi. Jama'a, zama ma in za a nuna maka zama sai an tattare ka, rarrafe sai ka wahala, tafiya ɗaiɗai sai ka faɗi, har ka zo ka girma, har ma ka fasa haƙori, haka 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 haka, har ka zo ka girma. Yanzu wai ka girma kana ganin za ka more, sai an ka ce an kai ka makaranta islamiyya ko lakwal, da asusu ba an ta da kai bacci da kuka. Akwai wani yaro wai shi ba abin da ke damun shi, in an ka ce asuba da in ya ji an ce yau Lahadi da daddare sai ce wayo Allah, watan gobe Litinin na je makaranta. Duk shi fitinarsa gobe Litinin ya je makaranta. To yanzu ka girma, ka yi digiri, ka yi dokta, ka yi menene, ka ƙare, yanzu kake ganin za ka ji daɗin rayuwa. Sai an ka ce aure, sai ka daka aure. To da ka yi auren za ka kwanta ne ka ware haƙora haka, ha amarya ta ci abinci.
San te fafutuka.
Kuna fahimta? Da ka zo ka ware ma amarya haƙora ne haka, kina lahiya. Ha ina, sai ka je kasuwa. Ko ba za ka je kasuwan ba? Jama'a, ba wahalan kenan ba. Da ka je ka nemo kayan cefane ka zo da shi gida. Wai wani yaro ne da ya tashi kullum sai ya ga idan garin Allah ya waye sai ya ga an zo an shirya ma babansa kayan abinci. Ya ga an kawo nan ga ruwa, ya ga an kawo nan ga farfesu, ya ga nan an kawo ga kaza, kayan abinci kala kala. Baba ya zo ya zauna ya ci. In yaron ya zauna sai ce, oi Allah na roƙe ka, Allah ka sa in girma nema amin irin yadda ake ma baba. Kuna fahimta? Watan ai kullum gani yake baba na zo ko ya ga an gyara tebur, an shirya wannan, an shirya wannan, an shirya wannan, an shirya wannan. Sai ya zauna yana da ce Allah na roƙe ka, ai Allah bari in girma ni ma yanda ake ma baba ni ma ai mini haka. Kuna fahimta? Don Allah ku saurare mu. Shi ma yana so wai ai mai irin yanda ake ma baba. Sai ya girma yana murna ya yi aure. Malam sai ya shiga ɗaki ya kwanta ya miƙa ƙawahu. Watan kan ya fito an yi mai irin yadda ake ma baba. Da ya fito ya dubi tebur ya ga ba komai. Ce wance, ai ni ban ga kaza ban ga. Ta ce baka ba da kuɗi ba ne, ba kuɗin ne she yasa ba a yi ba. Sai ce oh, watan ashe baba kullun nan da ake jerawa kuɗi yake bayarwa. Sai ce ashe kwana ta ƙare, bari in shiga kasuwa.
Kuna fahimta? To dole idan kana neman duniya ba wurin hutu ba ne. To kana cikin wannan hali, girma ya kama har ka tsufa, yanzu in da ka ci nama sai an daddaka ma, in goro za ka ci sai an goga. Ba wahala ba ne wannan garin. To shi yasa sai na Ali ya ce wai wanda ke neman hutu wai lahira ta isa. In kana neman hutu to lahira. Shi yasa Aba Darda yake ce mana akhir naumaka ila alqabri wa akhir farhataka inda almizan. Ka jinkirta bacci, kana da bacci cikin kabari. Ka daina murna, akwai ranar murna, ranar da an ka baka takarda da hannun dama za ka aljanna. Akwai murnan da ya wuce wannan? To yanzu mun kai ƙarshen darasi. Shi Sayyidina Ali sai ya ce wa man lam yakfihu kullu haza, wai wa'annan misalai da muka yi duk wanda wa'anga misali ba su ishe ka ba, shi ce fannaru takfihi, wai wuta za ta ishe ka gobe kiyama. Ina fata muna fahimta. To yanzu za mu so mu karatu kuma. Man arada zad fattakuwa takfi, wanda ke neman guziri tsoron Allah ya ishe ka. Idan ka dubi suratul Bakar aya 100 da aya 97, Allah ya ce wa tazawwadu fa inna hayra zadin at-taqwa wattaquni ya ulil albab. Ku nemi guziri na zuwa lahira, amma mafi alkhairin guzirin da za a nema tsoron Allah. Ba abin da za ka je da shi lahira ka kuɓuta wallahi da tsoron Allah. Wallahi ba ka zuwa da gida, ba ka zuwa da komai. Abin da za ta fidda kai lahira attakwa, tsoron Allah ya ƙare. Ba gidaje ba, ba motoci ba. Sayyidina Ali har wa yau idan yana son saboda ya ƙara mana darasi akan wannan darasin, idan yana son ya yi wa'azi sai ya je makabarta. Jama'a kun ga wurin wa'azi kenan, makabarta. Balle nan makabartan Sokoto, ka iske gwamnonin Sokoto na da suna wurin, malamai na wurin, shehannai na wurin, waliyai na wurin, kowa na wurin. Wanda ke tafiya yake takama ana wane bari, wallahi ban bari, wane don Allah ya ce ni sai na gwada musu, yana wurin. Ni da ni za a yi wasa a Sokoto, ni halin wane bai san ni ba ne, wai da ni za a yi wasa, kana can an gama da kai. Mala ya ce mana ataitul kubura fanadaituha aina almu'azzam wal muhtaqiru wa aina muzillu bi sultani wa aina muzakka idha maftahara tasawaw jami'an fama mukhbiru wa matu jami'an wa mata al-khabar taruhu wa tagdu nabatu sara fatamha mahasin tulka suwar faya sa'ili anin unasi madaw ama laka fima tara mu'tabiru. Ataitul kubur, naje makabira, fanadaituha, sai na kira su, na zo na tsaya sakiyan makabarta sai na yi kiransu na ce fanadaituha, sai na ce ainal mu'azzam wal muhtakir, ina wanda ake girmamawa Sokoto, ina wanda ake renawa don talaucinsa. Idan mai kuɗi na wucewa ana Allah sabbi ne, barka da zuwa, barka da zuwa, Allah kiyaye ka, Allahu akbar, Allah kiyaye ka. Talaka zai wuce nan ba amma san ya wuce ba, amma ga kabarin kwance daidai, ba a iya bambanta kabarin talaka da kabarin mai arziki. Aina al-mu'azzam wal muhtakir wa aina muzillu bi sultani, ina wanda ke ɗaukan ikonsa da hanyarsa da matsayinsa da arzikinsa yana tauye mutane. Da kayi mai laifi kurin sai ya ɗauki waya, abokinsa ne gwamna, ana nan lahiya lahiya lau, to wani fa wallahi cin mutunci mu yake a wannan garin, mu so muke a ɓad da shi, an ɓad da shi, kai ma an ɓad da kai. Wa aina muzulli bi sultani wa aina muzakka idza maftahar, ina wanda ke tafiya yana takama, yana ganin saboda ya samu abin duniya, yana tafiya yana takawa. Shawaran da zan baka mai takawa, taka sannu sannu, kaji i hankali. Iyaye na zabar ma suka ce te maso maso, sannu sannu don Allah, taka da zattaku. Jama'a, ƙarshen karatu na zan gama. Wa zai bani garanti cewa inda muke zaunan nan ba kabari ba ne? Ba ku da hujja. Wa zai bani garanti ya tabbatar ya ce malam inda muke tsan nan ba makabarta ba ne? Wa zai ban labari? Babu shi.
Wataƙila nan zuwa shekara 500 nan makabarta ne, amma ba mu sani ba. Shekaru 500 ya yi nan an taba bisa wani, amma ba mu sani ba. Yasa malam ke ce mana la tamshi fawqa al-ardi illa tawadi'a, sai ce fa kam tahtaha qaumun hum minka araf. Ɗan tafiya kan doron ƙasa da nuna faɗin don ka samu kuɗi, waɗanda ke ƙarƙashin ƙasan sun fi ka daraja, amma duk sun tafi. Aina muzillu bi sultani wa aina muzakka idza maftahara. Ina mai tafiya yana alfahari? Mala ya ce taruhu wa tagdu nabatu sara. Muna kai muna kawowa, mu kai nan mu kawo, duka mu binan nabatu sara, wata rana muna cikin ƙasa. Fatamhu mahasinu tilkal suwar. In an ka sa ni kabari wata ɗaya, in ka tone kabari in ka ganni sai ka gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In an ka sa ka kabari bayan wata ɗaya, in aka je an ka tone kabarin an ka ganka sai an gudu. Wannan kabarin ya share suranka. To fa ya sa'ili anin unasi madau, wanda ke tambayan jama'an da suka wuce, kai abin da ka gani bai ishe ka karatu ba, bai ishe ka karatu ba. Idza hamalta ila al-qubur janazatan fa'alam bi annaka ba'daha mahmulun. Idan ka aza wani kaje ka bisa wankan gawa ka wanke, likafa ne kai ke sawa, kai ke ɗauka ka kai, kada ka manta fa innaka ba'daha mahmulun, kai ma wata rana an tafi da kai. Allah ya sa in da mu tafi mu tafi da sa'a. Mutanen gidan Igwai, to muna fata Allah ka yi muna Igwai, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka gafarta mana inda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana inda muka yi daidai, Allah ka sa mana shi cikin mizani. Mutanen Sokoto, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara albarka a cikin rayuwanku, Allah ya mazuri'anku albarka. Wa'in ga dattijai da kuke bayana, Allah ya ƙara muku daraja, Allah ya ƙara muku daraja, Allah ya rufa muna asirinmu. Muna fata Allah ya sa mu gama salamun salamun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Sheikh Bashiru Yando Ghana kenan a gidan Igwai Sokoto birnin Shehu. Dama kafin malam riƙa microphone na gaya muku, malam kullum abin da yake so a gyara, a kammala lahira, aljanna, a gyara da Allah, a ga cewa ko da za a mutu an gabatar da alkhairi. Allah taimake mu ga haka. In Allah ya muna yawancin rai gobe, kamar da na ambata shekaran.